علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر، وفجرنا الأرض عيونا، فالتقى الماء على أمر قد قدر، وحملناه على ذات ألواح ودسر، تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر، تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم، كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط، نجيناهم بسحر، نعمة من عندنا، كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu fassara aya ta 162, aya ta 160 zuwa aya ta 162 na Suratun Nisa'i, insha Allah ta'ala. Waɗannan ayoyi guda uku suna karantar da mu cewa ƙoƙarin halatta haram yana jawo musiba ga mai yinsa. قال الله سبحانه وتعالى: فبظلم من الذين
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Fa bi zulmin min allazina hadu, saboda yawan zalunci, saboda yawan zalunci. Fa bi zulmin, wato zalunci, min allazina hadu, na Yahudawa. Allazina hadu, abinda yasa Allah ya kira su allazina hadu, wato waɗanda suka ce sun tuba, saboda daga cikin ayoyi da suka yi bayani game da tarihin Yahudawa, akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin sun faɗi haka. Shi yasa Allah yake kiransu allazina hadu, saboda zaluncin Yahudawa. Fa bi zulmin min allazina hadu, a dalilin zaluncin Yahudawa, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, sai muka haramta musu cin kyawawan abincin da aka halatta musu. Wato dacan halal ne gare su, daga baya sai Allah Maɗaukaki ya haramta musu. Me yasa Allah Maɗaukaki ya haramta musu cin waɗannan daɗaɗan abinci, tayyibatin, kyawawan abinci? Saboda zaluncin da suka yi. Wannan dalili yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya canza hukuncin a kansu. Wa bisaddihim an sabilillahi kasira. Na biyu, saboda Yahudawa suna ƙoƙarin hana mutane su bi addinin Allah kasiran. Galibi al'adar Yahudawa kenan, su hana mutane karɓan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma har zuwa yau haka halinsu yake. Saddihim an sabilillahi kasira. Don haka duk ƙoƙarin ba Yahuda shine ya hana mutane su karɓi addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhzihim riba.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Wa akhzihim riba, sannan kuma da karɓar riba da suke. Kaga waɗannan dalilai su suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu cin wasu abubuwan da da an halatta musu. Wa qad nuhu anhu, kuma gashi an riga an hana su cin riba, an hana su mu'amala da kuɗin ruwa, amma ba su bari ba. Sannan wa aklihim amwalan nasu bil batil, da cin dukiyar mutane da suke yi ta hanyar ƙarya, ya'ani bi turuqil muharrama, hanyoyi da Allah ya haramta, ta dabara mutum zai ci dukiyar wani. Waɗannan dalilai su suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu cin wasu nau'uka wato na abinci. Wa a'tadna lil kafirina minhum azaban alima, mun yi tattalin azaba mai raɗaɗi ga waɗanda suka kafirci daga zuriyar Banu Isra'il. Lakin rasikhuna fil ilmi
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Lakin rasikhuna fil ilmi, sai dai waɗanda suka kafu suka tabbata a cikin ilimi, minhum, daga cikinsu, wal mu'minuna, da waɗanda suke imani, Waɗanda suke musulunta, yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanda suke imani da littafin da aka saukar maka. Wannan ana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan aka samu wanda ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila min qablika, da littafin da aka saukar kafin zuwan kai, wal muqimina salata, masu tsaida da sallah, wal mu'tuna zakata, masu ba da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suke imani da Allah da ranar ƙarshe, ula'ika sanutihim ajran azima, waɗannan za mu ba su lada mai girma. Wannan shi yake nuna cewa da wuya ka samu jahilin Bayahude ya musulunta, sai dai malaminsu, sai dai wanda ya yi ilimi shi ne yake iya musulunta, amma jahilinsu bai iyawa. Wannan wata musiba ce Allah ya dora a kansu. Yasa ya ce lakin rasikhuna fil ilmi minhum, masu kafuwa a ilimi daga cikinsu ana samu waɗanda ke musulunta, kamar yadda aka samu a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya hukunta haramcin wasu nau'ukan abinci akan Yahudawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta haramcin cin wasu nau'ukan abinci akan Yahudawa. Wannan haramci ya zo akan matakai guda uku. Matakin farko, Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta cin wani abu akan Yahudawa ba a farkon al'amari. Farkon al'amarinsu Allah bai haramta musu cin komai ba. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda yake cikin Musnadul Imami Ahmad. Abdullah bin Abbas ya ce hadarat isabatun min al-yahud, an samu wata jama'a ta Yahudawa da suka halarci majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, yauman, wata rana a Madina. Wasu mutane daga cikin Yahudawa suka zo wajen manzon Allah, faqalu ya Abal Qasim, suka ce ya kai baban Qasimu, haddisna an khilalin nas'aluka an hunna la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Ka ba mu labarin wasu abubuwa da za mu tambaye ka, idan ka ba mu labari mun tabbata kai annabin Allah ne, saboda babu wanda ya san waɗannan abubuwa sai annabin Allah. Babu wanda ya san waɗannan abubuwa sai annabin Allah. Wannan ya nuna maka cewa ilimin da Allah ya saukar a cikin littafin Attaura yana da yawan gaske. Ilimin da Allah ya saka a littafin Attaura yana da yawan gaske. Har ma akwai ilimin da babu wanda ya san amsan wannan tambaya sai annabi. Duk Allah ya saka a cikin littafin Attaura, kuma babu wanda ya san haka sai malamansu. Saboda haka waɗannan mutane suka ce ka gaya mana waɗannan abubuwa, amsar da za ka ba mu ba wanda ya santa sai annabin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saluni amma shi itun, ku yi tambaya da kuka ga dama gare ni, duk tambayan da kuka ga dama ku yi min, amma kafin ku fara tambaya za mu yi yarjejeniya. Ij'alu li zimmatallah wa ma akhadha Yaqubu alaihi salam ala banihi. Ina son ku riƙi amanar Allah tsakanina da ku, ku riƙi alkawari irin wanda kakanku shine Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yaqub ya ɗauki wannan alkawari wurin yaransa kafin ya bar duniya. Ina son ku yi alkawari mai ƙarfi kamar haka da ni. Manzon Allah yana karantar da su irin alkawarin da yake so a kulla tsakanin shi da su, irin alkawarin da su sun sani yana da kima, shi yasa ya musu misali da alkawarin Annabi Yaqub shine kakansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkawarin da nake so a samu tsakanina da ku, la in haddastukum shay'an fa araftumuhu, idan na baku labarin wani abu kuka yadda haka ne, la tutabi'unni ala al-islam, to za ku bi ni, za ku zama musulmai. Idan kun yadda sai in baku amsa. Qalu fa zalika laka, suka ce ya ka samu wannan alkawari tsakaninmu da kai, idan dai ka ba mu amsar waɗannan abubuwa to za mu karɓi addinin musulunci. Faƙala saluni amma shi'tum, ya ce to ku yi min tambayan da duk za ku yi, kowace tambaya kuka ga dama ku yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sai suka ce akhbirna an arba'i khilalin nas'aluka anhunna, muna so ka ba mu labarin abubuwa huɗu ne kawai.
Na ɗaya, akhbirna ayyu ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala tawratu. Wani abinci ne da can duk abinci halal ne ga Banu Isra'il, halal ne ga Banu Isra'il. Wani abinci ne wanda Annabi Yaqub, shine Isra'il, shi sa ake kira Banu Yaqub Banu Isra'il. Wani abinci ne Annabi Yaqub ya haramta ma kansa? Wannan abinci da Allah Annabi Yaqub ya haramta ma kansa, labarin ya zo tun kafin saukan Attaura, saboda Attaura ta sauka ne ga Annabi Musa. Annabi Musa yana cikin jikoki ne na Annabi Yaqub alaihi salam. Don haka wannan yana daga cikin wato labari na ainihin kakannin su Banu Isra'il, tunda abin ya auku ne da Annabi Yaqub alaihi salam. Wannan shine tambaya ta farko. Na biyu, akhbirna kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajul. Ka ba mu labari yaya siffan maniyin mace yake, yaya kuma siffan maniyin namiji yake. Na uku, kaifa yakunu zakaru minhu, ta yaya ake samun ɗa namiji a tsakanin maniyin mace da maniyin namiji? Wato waɗannan tambayoyin guda biyu a haɗe suke: ma'ur rajuli wa ma'ul mar'ati, kaifa yakunu zakaru minhu. Wa akhbirna kaifa hadha an-nabiy al-ummi fi an-nawmi. Sannan ka ba mu labari shi annabi da aka ce ummi ne, wanda bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, an ce yana da wata siffa a lokacin bacci, ka gaya mana wannan siffa. Wa man waliyuhu min mala'ika, sannan waye mai jibintan al'amarinsa daga cikin mala'iku? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa alaikum ahdullahi wa misaquhu. Kafin dai in ba ku amsa, wannan alkawarin Allah da yarjejeniyarsa tana nan tsakanina da ku. La in akhbartukum latutabi'unni, idan na ba ku amsa za ku bi ni. Qala Abdullah bin Abbas ya ce, fa a'tawhu ma sha'a min ahdin wa misaqin. Sun ba shi duk yarjejeniya da alkawari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema, sun yarda. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa anshudukum billazi anzala tawrat ala Musa alaihi salam. Ina gama ku da Allah wanda ya saukar da littafin Attaura ga Annabi Musa alaihi salam. Don wannan Allah ku faɗi gaskiya. Hal ta'lamuna, shin kun sani, anna Isra'ila Yaqub alaihi salam, Isra'il shine Yaqub alaihi salam, mariba maraban shadidan, ya taɓa samun rashin lafiya mai tsanani, wa tala saqamuhu, kuma jinyarsa ta yi tsawo, ya daɗe bai warke ba. Tunda ya daɗe bai warke ba, sai ya yi ma Allah alwashi. Fa nazara lillahi nazaran la in shafahu Allah ta'ala min saqamihi. Annabi Yaqub ya yi ma Allah alkawari, idan Allah ya warkar da shi daga wannan rashin lafiya, la yuharrimanna ahabba sharabi ilaihi, zai haramta abin sha wanda ya fi so a rayuwarsa, wa ahabba ta'ami ilaihi, da abinci wanda ya fi so a rayuwarsa. Manzon Allah ya ce, wa kana ahabba ta'ami ilaihi luhmanul ibil. Kuma mafi wato abincin da Annabi Yaqub ya fi so a rayuwarsa shine naman raƙumi. Wa ahabba sharabi ilaihi albanuha, abin sha wanda Annabi Yaqub ya fi so a rayuwarsa shine nonon raƙumi. Ya yi ma Allah alkawari, in dai Allah ya bashi sauƙi daga wannan jinya, to ya haramta ma kansa cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi. Kaga manzon Allah ya ba su amsa tun daga farkonta har ta. Amma kafin manzon Allah ya ba su amsa, sai da ya ce, an shudukum billadhi anzala Taurata ala Musa alaihi salam. Ina gama ku da Allah wanda ya saukar da littafin Attaura ga Annabi Musa alaihi salam. Haka ne ko ba haka ba? Kalu, suka ce, Allahumma na'am, wallahi haka ne. Kala, sai manzon Allah ya ce, Allahumma shahada alaihim, ya Allah ka shaida. Tunda sun yarda, to kai ma Allah ka shaida tsakanina da su. Fa anshidukum billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina gama ku da Allah wanda babu wanda ya cancanta a bauta masa face shi, allazi anzala Taurata ala Musa, wanda ya saukar da Taura ga Annabi Musa. Zai ba da amsa ta biyu. Sai nan ma sai da manzon Allah ya gama su da Allah allazi la ilaha illa huwa, ya ƙara taukidi akan abin da ya faɗa a da, domin da ya ce mushi an shidukun billazi anzala Taurata ala Musa kawai. Amma tambaya ta biyu kafin ya amsa ya ce, Anshudukum billahi allazi la ilaha illa huwa allazi anzala Taurata ala Musa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a zurfin zuciyansa yana da ilimi game da taurin kan Bayahudi. Ya riga ya sani, ba abin mamaki ba ne duk wannan yarjejeniyar da aka kulla su watsar da ita. Shi sa manzon Allah yake haka don wanda ke kusa ya shaida halin Bayahudi. Ina gama ku da Allah, hal ta'lamuna anna ma'a ar-rajuli abyabu galibun? Ko kun sani daga cikin karatu da kuka yi cewa maniyin namiji fari ne, yana da kauri, wa anna ma almar'ati asfaru raqiqun, amma maniyin mace ba shi da kauri, sannan kuma yana launin ruwan kwai. Fa ayyuhuma ala kana lahul waladu wa shabahu. Duk wanda maniyinsa ya fi yawa, to yaro zai biyo ta halittansa. Wanda maniyinsa ya fi fara zuwa shine kuma za a samu kamannin yaron ya biyo shi bi iznillahi. Nan ma ya ta'allaka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sai ya ce bi iznillahi, saboda ba sharaɗi ba ne. Tana yiwuwa lafiyar ka kalau, kana da maniyin, matar taka lafiyar ta kalau, amma kuma maniyin naku ya haɗu, Allah ya ki halitta. Shi yasa manzon Allah ya ce bi iznillah, wannan kuma sai ya dace da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in alama rajul alama almar'ati, idan yawan maniyin namiji ya rinjayi na mace, kana zakaran bi iznillah, abin nufi wannan yaro da za a haifa namiji ne. Wa in alama almar'ati alama rajul, idan maniyin mace shi yafi yawa akan maniyin namiji, manzon Allah ya ce kana unsa bi iznillah, wannan kuma ya nuna mace za a haifa, amma fa sharadin duka bi iznillah, saboda wannan yana daga ilimin gaibi, yana daga ilimin gaibi, ba ilimi ne wanda gwadawa da jarabawa yake iya nuna maka ba, musamman a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce to na haɗa ku da Allah, shin abin da na faɗa gaskiya ne ko a'a? Kalu, suka ce Allahumma na'am, wallahi haka ne. Manzon Allah ya ce Allahumma shahad alaihim, ya Allah kai shaida akan waɗannan mutane. Fa anshudukum billadhi anzala Taurata, ina gama ku da wanda ya saukar da littafin at-Taura ala Musa. Hal ta'lamuna anna hadha an-nabiyya al-ummiyya tanamu aynahu wa la yanamu qalbuhu? Shi wannan annabi da aka ce ummiyun a littafin ku, Allah zai aiko shi annabin ƙarshen zamani. Kaga manzon Allah yana faɗa, ya san shi kansa ne. Siffar da Annabi Muhammad yake da ita a littafin Attaura, wanda ya riga ya rubuta kuma Yahudawa sun karanta. Manzon Allah ya ce siffar wannan annabin shine idanunsa na bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Ko kun yadda abin da na faɗa haka ne yake littafin ku? Kalu Allahumma na'am, suka ce ƙwarai kuwa. Sai ce Allahumma shahada alaihim, ya Allah ka shaida. Kalu, sai suka ce na'am, wal'ana, yanzu kam ka ci mafi yawan tambayoyin, saura amsa ɗaya. Fa haddisna, in ka ba mu labarinsa shikenan. Man waliyuka minal mala'ika? Tunda ka ce kai ne annabin ƙarshe, waye mai jibintan al'amuranka daga cikin mala'ikun Allah? Fa inda ha daidai ba da wannan amsa nan ne raba gardama tsakaninmu da kai, nu jami'uka au nufariquka, lokacin za mu haɗu da kai ko lokacin za mu rabu. Kaga wannan sharaɗi ba a yi shi ba sai a ƙarshe. Kaga ya nuna akwai yaudara. Me yasa ba za ku ba da wannan sharaɗi ba kafin a yi tambayan? Sai bayan an gama amsa tambayoyin, saura guda ɗaya, sai suka datse. Ce to gaya mana mai jibinta al'amarinka cikin mala'iku, lokacin nan za mu yarda da kai ko mu rabu da kai. Sai manzon Allah ya ce fa inna waliyyi Jibrilu alaihi salam, mai jibintan al'amari na shine mala'ika Jibrilu, kuma ba ni kadai ba. Walam yab'asi Allahu nabiyyan qattu illa wa huwa waliyuhu. Allah bai taɓa turo wani annabi ba, ba ma mursali ba, ko annabi ne Allah ya turo shi, to mala'ika Jibrilu shi ke jibintan al'amarin wannan annabi da kuma manzo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan amsar ma da manzon Allah ya ba su amsa ce da ba yanda za a yi su saba mata, saboda babu wani annabin ma da mala'ika Jibrilu ba shi yake jibintan al'amarinsa ba. Kaga wannan amsa ina ma a ce ita ce ta farko, saboda babu kafa da za su samu damar saba wa manzon Allah.
Da suka ce, ha fa inda ha nufariku ka, rabuwar mu ta zo Muhammadu, rabuwar mu ta zo, tunda dai Jibrilu shi ke jibintan al'amuranka. Law kana waliyuka siwahu minal mala'ika, inda dai wani ne cikin mala'iku tunda suna da yawa, lanutabi annaka, da mun bi ka, lataba'naka wa saddaqnaka, da mun gaskanta ka mun bi ka. Kaga sun saba alkawarin da duk aka kulla da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke mai haƙuri ne, bai dai tunzura ba, sai ya tambaye su, fama yamna'ukum min an tusaddiquhu? To shi Jibrilu ɗin nan me yake hana ku ku gaskanta shi? Kalu, sai suka ce, innahu aduna, babu wata amsa illa kawai Jibrilu makiyin mu ne, Jibrilu makiyin mu ne. Wato amsar a ɓoye ne. Me ake nufi da Jibrilu makiyinsu ne? Tunda Allah ya turo Jibrilu da saƙo, ya kawo saƙo mafi girma a duniya, saƙo mafi girma a duniya, kyautar Allah ga ɗan adam mafi girma shine kyautar da aka yi wa Annabi Muhammad. Kyautar Allah mafi girma a duniya ita ce kyautar da Allah ya yi wa manzonsa. Saboda me? Allah ya ba shi darajan da ya samu ɗaukaka saman dukkan halittu. To irin wannan kyauta da aka ba mala'ika Jibrilu ya tsallake Banu Isra'ila ya taho ƙasar Larabawa ya ba wani, kaga ba su da wani maƙiyi kamar sa. Kyauta mafi girma a ce Allah ya aiko amma ya ƙi kawo Banu Isra'ila. Fa inda zalika, Abdullah bin Abbas ya ce daidai wannan gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ta 97 zuwa aya ta 101 na suratul Baqara. Qul man kana aduwwan li Jibril.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمسلمين.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Wanda ya kasance maƙiyi ne ga mala'ika Jibrilu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu nazalahu ala qalbika, to ko dai yana adawa da Jibril aikin banza ne, don ko mala'ika Jibril shi ya saukar da wahayi zuwa ga zuciyarka. Shi ko mala'ika Jibril da ya saukar da wannan wahayi ba zaɓinsa ba ne, bi iznillahi, da izinin Allah ne. Allah shi ya turo mala'ika Jibrilu da saƙo zuwa ga Annabi Muhammad. Saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, wanda mala'ika Jibril ya kawo masa, mala'ika Jibrilu nan bai yi ƙarya ba. Musaddiqan lima baina yadayhi. Saƙon da mala'ika Jibril ya kawo Annabi Muhammad yana gaskanta saƙonnin da Allah ya saukar kafin zuwan wannan saƙo na ƙarshe. Don haka Alƙur'ani abin da ya zo da shi bai zo da sabon abu ba. Abin nan yana cikin Attaura, yana cikin Injila, yana cikin Zabur, duk waɗannan abubuwa Allah ya saka gaskiya a cikinsu. Saboda haka ba wani abu ba ne sabo bare a ce mala'ika Jibril ya aikata laifi. Wa hudan wa bushra lil mu'minin, kuma shiriya mala'ika Jibril ya kawo, ba bata ba. Wanda ya kawo shiriya a ce yayi laifi? Wa bushra, sannan albishir mala'ika Jibril ya kawo ma duk wanda yayi imani. Albishirinka in ka bi Annabi Muhammad ka shiga aljanna. Wanda ya zo da bushara a ce yayi laifi? Saboda haka ba dalilin da zai sa a ce an ƙi mala'ika Jibrilu saboda wani aiki da ya yi. Illa iyaka man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Man kana aduwwan lillahi, wanda ya zama maƙiyi ne ga Allah. Don idan ka sa tunani, adawa su ba ga mala'ika Jibrilu ba ne, zahiri adawa su ga Allah ne, amma suna jin nauyi su ce maƙiyinsu shine Allah, sai suka ce Jibrilu shine maƙiyinsu. Sun san mala'ika Jibrilu bai saba ma umarnin Allah. Don haka yasa da Allah ya tashi ba su amsa sai ya ce man kana aduwwan lillahi. Shi Allah sai ya hito da amsar wanda ya zama maƙiyin Allah kawai. Don wanda ya ƙi Annabi Muhammad ya ƙi Allah, wanda ya ƙi mala'ika Jibril ya ƙi Allah. Man kana aduwwan lillahi, wanda ya zama maƙiyin Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa. Sai aka daɗa ware Mala'ika Jibrilu da Mika'il daga cikin waɗannan manzannin. Saboda me? Saboda dama maganar a kansu ake. Fa inna Allah aduwwul lil kafirin. To fa lallai Allah maƙiyi ne ga kafirai. Wannan amsa tana nuna maka da za ka ware mala'ika ɗaya wanda bayaninsa ya zo a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, ka ce ba ka son shi, to mutum yana zama kafiri. Wannan aya ita ke tabbatar mana ƙin mala'ika yana sa mutum ya fita musulunci. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. Mikala da Jibrila ɗin nan suna cikin mala'ikatullah, amma duk da haka an ware su don Allah ya taukidi. In ka ware mala'ika ɗaya ka ce babu ruwanka da shi, fa inna Allah aduwwun lil kafirin. To Allah shi ma maƙiyi ne ga kafirai, wato yana nuna cewa mutum ya zama cikin sahun kafirai. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin. Sannan bayan Allah ya kare mala'ika Jibril, Allah subhanahu wata'ala ya kare saƙon da mala'ika Jibril ya zo da shi. Sannan kuma Allah yake daɗa kare Annabi Muhammad. Kaga an kare sassa hudun gaba ɗaya. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, mun saukar maka da ayoyi masu bayani a fili. Musulunci babu mai ƙinsa sai mutumin banza. Wannan shine gaskiyar magana, domin kyan musulunci a fili yake, baya buƙatar ma a yi ma kowa bayani. Don haka yasa doron sai kaga mutane sun karɓi addinin musulunci. Manzon Allah yana cewa babu ma lokacin da musulunci yake tashin gwauran zabi kamar lokacin da ake faɗa da shi, saboda addini ne wanda yake ɗauke da gaskiya. In ka ƙyale shi sai ya tafi a hankali, in ka taɓa shi sai ya zabura. Saboda lokacin da kake taɓa shi, jahili yake neman sanin wayaya addini yake, da ya karanta sai ya ga babu addini a duniya sai musulunci. Don haka ayoyin da muka saukar maka babu wani bata a ciki, abu ne a bayyane. Wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Babu waɗanda suke kafirce ma ayoyin musulunci sai dai fasikai. Na'am, mutumin banza shi dama bai ganin alkhairi tare da kai. Awa kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Awa kullama ahadu ahadan, yanzu duk sa'ilin da suka kulla wani alkawari, nabazahu fariqun minhum, sai wani sashi su jefar. Wannan yana nuna halin su ne tun zamanin annabawan farko. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa awa kullama ahadu ahadan, duk sa'ilin da suka kulla wani alkawari, nabazahu fariqun minhum, sai wani sashi su jefar. Kuma ka duba adalcin Allah, bai ce dukkan su ba, saboda ana samun na ƙwarai a cikin su. Don haka ya ce minhum bal aksaruhum la yu'minun. Allah subhanahu wataala ya ce mafi yawansu ba za su yi imani ba. Kuma haka ne, ana samun masu imanin, amma dai cikin Yahudawa kaɗan ne. Walamma ja'ahum rasulun min indillah.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Walamma ja'ahum rasulun min indillah, a sa'ilin da manzo ya zo musu daga wajen Allah, shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, musaddiqun lima ma'ahu. Shi manzon Allah ya zo da sako, sako mai gaskanta littafin da suke tare da shi. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Daidai wannan lokaci sai wani sashi na waɗanda aka ba su littafi ɗin nan suka jefar da littafin Allah ta kewayen bayansu, ka annahum la ya'lamuna, kamar ba su sani ba. Saboda dama ilimin da suke da shi na Attaura shi yasa suka yi ma Annabi Muhammad tambaya. Wannan ilimi na Attaura shine suke da shi, suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka mar tambayoyi. Manzon Allah ya ba su amsa daidai tambayoyinsu akan wannan ilimi da suke da shi na littafin Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su waɗannan amsoshi, Sai suka jefar da littafin Allah. Wannan yana nuna daga lokacin da ka bar aiki da iliminka, daga wannan lokaci ake cewa wane ya yi jifa da littafin Allah. Lokacin da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tare da wannan ilimin, kuma suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ne don su san gaskiyansa. To tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsoshi da suka dace da iliminsu, ya kamata a ce sun karɓa. Da sai suka ki karɓa. Daga wannan lokaci Allah maɗaukaki ya ce sun yi jifa da littafin Allah. Wato ashe shi littafin Allah, aiki da shi shine muhimmi. Da zaran baka yi aiki da littafin Allah ba, kamar ka yi jifa da shi ne. Allah ya kare mu. Abdullahi bin Abbas ya ba da wannan labari. Abdullahi bin Abbas ya ce to a daidai wannan lokaci, lokacin da wannan abu ya auku tsakanin manzon Allah da Yahudawa da suke Madina, waɗannan malamai na Yahudu, lokacin da wannan aka kai ga wannan gaba, har sun zo sun yi yarjejeniya tsakaninsu da Allah, manzon Allah ya tabbatar musu alkawarinsa, suka yarda da wannan alkawari kafin manzon Allah ya ba su amsa. To daga wannan lokaci fa Allah ya kawo ƙarshen duka wani alkhairi tsakanin manzon Allah da Yahudawa a garin Madina. Tun da har an yi wannan alkawari, magana ta ƙare. Don haka yasa Allah ya faɗa: awa kullama ahadu ahdan nabazahu fariqun minhum bal aktsaruhum la yu'minun. Tun da yake ba za su yi imani ba fa, maganar mu'amala ta ƙare. Shi yasa Allah ya saukar da aya ta 90, wanda wannan aya ita take nuna Yahudawan zamanin Annabi Muhammad su ma Allah Maɗaukaki ya yi musu uquba. Bi isa mashtarau bihi anfusahum.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله، أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Wannan aya ta 90 ta Suratul Baqara ita take hukunta makomar Yahudawa waɗanda suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bi isa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suka saya ma rayukansu. Tir da abin da suka saya ma rayukansu. Ka ɗauki ilimin abu na gaskiya, ilimin littafin Allah, ka yi watsi da shi saboda son zuciya. An yakfuru bima anzalallahu, sun ki abin da Allah ya saukar, bagayan, saboda hassada, saboda mugunta, saboda keta. An yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Don me Allah ya saukar da wata falala ga wani wanda ya ga dama, ba wanda su suka ga dama ba? Wanda shine kawai abin da ya hana su karɓar addinin musulunci. Hassada suke ma Annabi Muhammad. Don me Allah ya saukar da wannan falala ga Balarabe? Yaya ba za a saukar da wannan falala ga Bature ba? Shikenan sai Allah ya ce to wancan fushi na da sai ya hau kansu, kuma aka ƙara musu wani. Faba'u bi gababin ala gababin, sun jawo ma kansu fushin Allah akan wani daɗaɗɗen fushi na Allah wanda ya da kakanninsu. Walil kafirina azabun muhin, sannan kuma kafirai suna da azaba mai wulakantarwa. Wannan ya nuna duk da haka akwai rahamar Allah tare da su. Duk da Allah Maɗaukaki ya ce ba'u bi gababin ala gababin, sun jawo wani fushi akan wani fushi, amma alkawarin Allah ne tun kafin ya yi halitta Allah ya alkawari rahamarsa ta riga fushinsa. Saboda haka duk da cewa sun jawo fushi akan fushi, Allah dai bai hana cewa a samu rahamarsa tare da Banu Isra'il Yahudawa ba. Don haka ana iya samun masu musulunta. Shi yasa ƙarshen ayan Allah Maɗaukaki ya ce walil kafirina azabun muhin. Allah bai ce walahum azabun muhin ba, domin da Allah Maɗaukaki ya ce walahum azabun muhin, to gaba ɗaya Yahudawa sun taɓe. Amma sai ya ce walil kafirina. Don haka yasa har yanzu ana samun waɗanda ke karɓan addinin musulunci. Wannan labari na Abdullah bin Abbas yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3115. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisin yana da kyau a littafin Fathul Bari a mujallar na 6 shafin 430. Babu shakka wannan amsar da manzon Allah ya ba su yana daga cikin mu'ujiza wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ba su labarin abin da yake littafin su, alhali kuma manzon Allah Bai yi karatu ba, bare a ce ya leƙa littafansu ya gani ya karanta, shi yasa ya ba su amsa. To wannan labari shi yake nuna hukuncin abinci akan Banu Isra'il. Wato lam yuharrimillahu shay'an ala bani Isra'il. A farkon al'amari Allah bai haramta komai ga zuriyar Annabi Yaqub ba. Yana daga cikin tambayoyin da Banu Isra'il suka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Allah ya tabbatar a Suratu Ali Imran aya ta 93: kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'il.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di zalika.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk abinci halal ne ga Banu Isra'il. Farkon al'amari kenan, komai halal ne ga Banu Isra'il, domin ita duniyar gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ta ga ɗan adam, wanda ya faɗa mana a Suratul Baqara. Komi ka gani asalinsa halal ne, sai abin da shari'a ta haramta. In dai abinci ne, komai ka gani halal ne sai wanda shari'a ta haramta. Wannan shine ka'ida ta sashin abinci. Amma ta sashin ibada fa, kowace ibada haramun ne sai wacce shari'a ta shar'anta. Don haka shari'a, ibada ya zama ta saba ma al'ada. Ibada haramun ne kai sai wanda Allah ya shar'anta. Al'ada halal ne kai sai wanda Allah ya haramta. Wato al'ada halal ne kai sai wanda shari'a ta haramta. Don haka yasa zaka ga muna sa hulanmu, muna sa babban riga, saboda al'ada da kowace al'umma halal ne sai idan shari'a ta yi ma al'adan kwaskwarima. Idan shari'a ta ce to in za ka sa babban rigan kadda a je ya ja ƙasa, to kaga sai a ɗaga babban rigan. Amma ba babban rigan ne aka hana ka ba, al'adan ka tana nan, an ƙyale ka da abinka. To wannan shine hatta ta sashin abinci. Kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi. Sai dai kawai abincin da Annabi Isra'il, Annabi Yaqub alaihi salam, ya haramta ma kansa a lokacin da ya wannan rashin lafiya. Kaga ya haramta ma kansa cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi idan Allah ya bashi sauƙi. To tunda Allah ya bashi sauƙi, sai ya daina cin naman raƙumi, ya daina shan nonon raƙumi. Kaga shi ya haramta ma kansa. Amma asali komai halal ne ga Banu Isra'il, kullu ta'ami, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ku kawo at-taura ku karanta inda kun zama masu gaskiya. Faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di zalika fa ulaika humuz zalimun. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Don haka idan ana neman tafarkin wanda ya kamata a bi, ba wai Annabi Yaqub ba ne, shine kakan banu, wato Banu Isra'il, Yahudawa. Ba kakan shi Annabi Yaqub din shine Annabi Ibrahim alaihi salam, shine wanda ya kamata a ce an riƙe tafarkinsa. Tafarkinsa kuwa Annabi Ibrahim bai haramta wani abinci ba. Jikansa Annabi Yaqub shi ya haramta wani abinci makansa a dalilin wani ciwo da ya samu. To amma duk da haka sai suka bi al'adan kakansu. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, ala nafsihi la ala banihi. Ya haramta ma kansa cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi. Bayan ya mutu sai suka ce to baba fa abin da yayi ba za mu bari ba, mu ma dai ba za mu ci raƙumin ba kuma ba za mu sha nononsa ba. Sai zama al'ada. Alhali shi kakan nasu akwai dalili. Kaga kenan lam yuharrimhu alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta gare su ba. Martaba ta biyu shine Saboda tsaurin kansu da saba dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya haramta musu wasu nau'ukan abinci saboda taka dokokin Allah da suke. Harrama Allahu alaihim kasiran min at-tayyibati allati kanat halalan lahum. Sai Allah ya haramta musu wato abubuwa da dama, tunda an turo annabawa a bayan tafiyar Annabi Yaqub alaihi salam. Waɗannan annabawa sai suna zuwa da sakonnin Allah, Allah ya haramta kaza, Allah ya haramta kaza. Tunda masu fanɗarewa ne ga Allah subhanahu wataala, wannan shine bayanin sa ya zo a Suratul Nisa'i. Wato Allah ya haramta ma Banu Isra'il wani nau'in abinci, kamar yadda ya faɗa mana, fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zaluncin su yasa Allah maɗaukaki ya haramta musu wasu abubuwan da da can halal ne. Daga cikin abubuwan da Allah ya haramta musu, ya ba mu labari nan ma a cikin Alkur'ani a Suratul An'am, wa alal ladzina hadu harramna kulli dhi dhufrin.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Wa alal ladzina hadu, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a Suratul An'am aya ta 146, ya ba mu misalin abubuwan da aka haramta ma Yahudawa din. Daga cikin abubuwan da Allah ya haramta, ya ce haramna alai kullu dhi dhufrin, duk wata dabba da take da kofato an hana musu, wato an hana musu zi zufrin asali farce ne, amma isti'ara ne. In ka duba littafan tafsiri, ba wai ainihin farcen Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a wannan aya ba. Wato ana nufin ma lam yakun mashquq al asabi min al baha'im, duk wata dabban da ba yatsunta a haɗe suke ba a rabe ba, duk wata dabban da yatsunta a rabe suke ba a haɗe ba, an hana musu taɓa wannan dabba. Haka kuma duk wani tsuntsu da yatsunsa ya zama a haɗe yake ba a rabe ba, kamar misali agwagwa, kaga agwagwa yatsunta a haɗe suke, ai ba su rabu ba. A idan ka koma kuma ta sashin tsuntsaye, akwai kamar jimina, akwai kamar idan ta sashin dabbobi ne akwai kamar raƙumi. Waɗannan duka wato yatsunsu ba a rabe suke ba, a haɗe ne. To duk wata dabba da take da wannan siffa Allah ya haramta musu ci. Alhali ka duba yadda ya faɗa mana a Suratu Ali Imran aya ta 93, kullu ta'ami kana hillan, da komai halal ne, yanzu kuma fa an ware wani nau'in abinci an ce kasu ci. Sannan kuma hatta ta sashin dabbobin da ake mu'amala da su yau da kullum, kamar shanu, awakai, wa min al-baqari wal ganami harramna alaihim shuhumahuma, kitse na jikin da shanu da awakai duka Allah ya haramta mu ba Yahudi. Kitse haramun ne ya ci, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai abin da tozon dabba ya zama ya kunsa, saboda shi tozo galibinsa kitsen ne, awil hawaya, ko abin da ya zama kayan ciki ya kunsa, aw maktalata bi azmin, ko wanda ya zama ya garwaya da kashi, fa innahu ghairu Muharram, wadannan Allah bai haramta musu ba. Wannan kaga wahala ce gare su. Allah ya duk sa'ilin da mutum ya ƙoƙarin tsanantawa, sai Allah ya tsananta masa. Man shaddada shaddada Allahu alaihi, duk wanda ya tsananta to Allah zai tsananta masa. Don haka yasa Allah ya ce zalika jazainahum bi baghihim, mun saka musu ne saboda fanɗarewansu. Albaghiyu shine fanɗarewa, ka wuce iyaka, abin da Allah ya hana ka mutum ya zama bai tsaya akan wannan dokan ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa inna lasadiquna, lallai mu masu gaskiya ne. Ka duba, Allah zai yi magana a Qur'ani amma ya ce mu masu gaskiya ne. Mecece hikimar haka? In ka duba tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, mujallar na farko, shafin 456, al-Imam Shawkani ya ce abin da Allah yake nufi da cewa wa inna lasadiquna fi kulli ma nukhbiru bihi, mu masu gaskiya ne, wannan ma mu'jiza ce ga Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce mu masu gaskiya ne. Na'am, ai Qur'ani na musulmi ne, musulmi bai shakkar maganar Allah. Amma me yasa Allah ya ce mu masu gaskiya ne a Qur'ani? Mu'jiza ce gare ku. Wato abin nufi, ku ɗauki Bible ku buɗe, za ku taras da yanda Allah ya faɗa a Suratul An'am.
Wato kaga wannan ya dace da abin da Allah ya saukar a littafinsu. Yani huwa mawjudun indahum fi tawrati, yana nan a littafin attaura yanda ya zo a cikin suratul an'am. Shi yasa Allah ya ce wa inna lasadiqun, mu masu gaskiya. Wato ishara ce, ishara ce gare ka kai musulmi, buɗe attaura, buɗe Bible, in ka duba zaka gani inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya haramta musu cin naman alade da shan jini, ya haramta musu duk wata dabban da ya zamanto wato kafanta, yatsunta ba a rabe suke ba, a haɗe suke, sannan kuma da duk wani kifi da ya zama ba shi da ɓawo, wannan duka Allah ya haramta. Ai albayab, nau'in kifaye da ake nufi, ya'ani ba shi da abin da ake ce ma as-safasif, bawo da ake cirewa a jikin kifi. Wannan akwai ayar a cikin attaura tana nan, don haka yasa Allah madaukake cewa inna lasadiquna, saboda ya bar wancan ayan ta attaura saboda ta zama hujja akan banu Isra'il, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan su yanda ya zo a cikin Alkur'ani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.